Ba ni ke maganar batsa a TikTok ba, in ji Aisha Najamu. Ta kuma tsine wa 'yar dubu mai raba kafa akan kabari. Murja ta hau tsauni ta yi wa Lilin Baba da Ummi Rahab addu'a. Aisha Izzar So ta yi ruwan tsinuwa ga matashin da ya hau kan kabari ya zagi uwar abokin faɗansa a wani bidiyo da ta wallafa a shafinta na TikTok, inda ta yi maganganu cikin takaicin wannan rashin imani nasa.
Wannan rayuwa ina za ki da mu? Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana zunubanmu waɗanda ba mu manta ba, wanda muka aikata da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka yafe mana, ka yafe mana kurakuranmu Allah. Allah ka saka wa iyayenmu da albarka. Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi iyayenmu. Allah ya ƙara muku tsawon rai waɗanda ba su mutu ba. Wanda kuma suka mutu Ubangiji Allah ya ji ƙanku, Allah ya gafarta muku, ya sa can tafi muku nan. Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Kai jama'a. Kai baka sa mutane sun yi mata addu'a ba, kuma sai in ja mata zagi, zagin ma har makwancinta, har makwancinta. Gidan gaskiyarta ne in sa har a raba ƙafafu a zage ta. A tashe ta a ce ga abin da ɗanki ya ja miki. Tashi ki ji abin da ɗanki ya ja miki. To amma kai wani irin daƙiƙin jahili ne? Kai wani irin jahilin murak, kai wani irin dabba ne mahaukaci. Dabban ma a dabbobin ma alade. Gaskiya akwai mahaukata. Wallahi akwai mahaukata. Har wani abun burgewa ne ka je ka raba ƙafafu a makabarta, a kabarin baiwar Allah, kana cewa maka bidiyo, har kana tambaya wai ka ci gaba, wai wato kai a tunaninka ma abun alfahari kai, wai ka ci gaba. Wani wace iriyar rayuwa ce? Allah, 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 irin wannan rayuwar, irin wannan rayuwar Ubangiji Allah, in dai wani mu ko wani mu zai shiga cikin sa, ni wallahi gwara Allah ya ɗauki rayuwar ma ko ma waye. Wani wace iriyar musiba ce? Wani irin bala'i ne? Allah ya sa hukuma su maka ɗaurin rai da rai. Daga kai har wanda ma ya sa aka zagi, har wanda aka zagar wa uwata gaba ɗaya ma a kama ku a muku.
A yayin da take wannan magana kuma sai jarumar ta ankara da sojan gonar da aka yi mata ana wallafa wasu irin bidiyoyi na batsa da sunanta, wanda sai ka rantse ita ce, amma kuma kawai an sami bidiyoyin da yanayinsu ya dace da maganganun ne.
Cin mace ka fi minti 50 kana cinta, billahi lazi la ilaha illa huwa, in duniyan ga duka za su zo su ɓata ka a wajenta, babu wani mutumin kirki, babu wani adali irinka. Ka
Karuwa ce aka kai ta kotu, tana shiga ta gaida alƙali ta ce, "Kwastoma, kwana biyu ba a jin ka."
Da in yi soyayya da kai na sati ɗaya da a baka 50,000, wanne ka zaɓa?
Najamu ta fito ta roƙi mai wannan aiki ya daina, inda kuma ta ƙara nesanta kanta da wannan shafi. Da fatan Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya. Ina yi kowa fatan alkhairi. Yanzu da safe na tashi na ci karo da wannan saƙon. To, bawan Allah, ba ma kai kaɗai na yi na ga saƙonka ba. Yau da safe ina tashi na ga an tuturo min bidiyoyin da shi wancan mai account ɗin yake ɗorawa. To ai an san ba ni bace ba, ko ma waye shi da Allah. Hasali ma ni na yi searching ɗin shi, ya yi blocking ɗina, ba na ganin sa. Amma wasu in suka yi searching nashi suna samun shi, ni in na yi ya yi blocking ɗina, ba na samun shi. To ko ma waye ko kuma ko ma wace ce ita da Allah.
Ni na yi searching ɗin shi bana samun shi. Ya yi blocking ɗina. Kuma kowa ya san ta ya zan yi ɗora waɗannan sound ɗin. Bidiyoyi na kowa idan ya zo ya gani ya san akwai waƙoƙinsu a kai. Idan ya ɗauka yana cire sound ɗin da na saka, sai shi kuma ya je ya saka waɗancan abubuwa. Zan ɗora muku account ɗin shi za ku gan shi. Kuma ba zan yafe maka ba, ko ma waye ko wace ce. Ba zan yafe ba. Sai kuma na biyu, dan Allah ga mutanen da suke ce mun suna ta mun magana a Facebook ko kuma suna waye ana ganin abubuwan da nake ɗorawa a Facebook. Wallahi, wallahi, billahi lazi la ilaha illa huwa bana Facebook. Wallahi bana Facebook. Wallahi bana Facebook. Wallahi ba ni bace ba. Ina IG, ina TikTok, WhatsApp. Su ne kaɗai nake yi. Wallahi bana Facebook. Kuma wannan account ɗin nawa shi nake amfani da shi a TikTok. Kowa ya sani shi kaɗai ne da ni. Haka IG na ma zan saka muku ku gan shi. Bana Facebook, bana Twitter, duk bana yi. Abinda nake TikTok, IG, WhatsApp. Abinda na san ina yi kenan, amma wallahi bana Facebook. Kuma account ina ɗaya ne a TikTok, kowa ma ya sani wannan shine. Mai likers ɗin nan da yawa. Dan Allah dan Annabi, idan kun ga irin wannan kuke bincike. Wasu wani lokacin kuna ɗaukan mataki akan abin da shi wanda aka yi abin ma da shi bai ma san an yi ba. Yanzu ku duba wancan da ya yi abin nan. Na je na yi ba abin da ban ba, wallahi blocking ɗina. Amma wasu suna ganin shi, amma ni ba zan gan shi ba. To ya je shi da Allah, Allah ya saka min ranar gobe kiyama. Allah zai mana hisabi. In ma ba shi kaɗai ba ne, duk ma wanda yake yi da wanda ban gani ba da wanda ma ba a tura mun ba, in ma sun san suna yi to su je su da Allah. Akwai ranar gobe kiyama. Dan Allah bawan Allah, me na maka? Dan girman Allah bawan Allah ka gaya min me na maka? Me na maka? Kake so dole sai ka ɓata min suna. Ka je kana ɗauko bidiyoyi na kana sa wasu sound wanda bai kamata ba. Kana ɗauko sound na batsa kana sawa akan bidiyoyi na. To wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Ko kuma ba zan taɓa yafe miki ba, ko ke ce ko kai ne, ku duk bai dame ni ba. Amma ka je kai da Allah, ka sani ranar gobe kiyama za a tada ni, ni da kai. Wasu suna ɗauka kamar ni ce. Wasu kuma na san tabbas sun san cewar ba ni bace, amma kai mene maka kake so dole sai ka ɓata min suna da waɗannan abubuwa? Ina posting ɗina yanda ya kamata, ina sa waƙoƙina, kana cire sound ɗina, kana saka sound na batsa akan bidiyo ɗina. Amma ka je kai da Allah. Daga wannan ba zan kuma magana ba, dan Allah dan Annabi ƴan uwa. Dan Allah masoyana, wallahi ba ni bace ba. Sai dai ku taya ni report ɗin account ɗin. Saboda ni yayi blocking ɗina ma bana ganin sa. Ko an min sharing na gani ma bana ganin sa kwata-kwata. Yayi blocking ɗina saboda ya san zan gani, zan yi magana. Amma ya je shi da Allah. Kuma wallahi Allah sai na kai ƙarar ka wajen Ubangiji. Insha Allah sai Allah ya ɗau bi ma gina, kuma sai Allah ya tona asirin ka ko ma waye. Ko ma waye kai wallahi. Haba, wannan wace iriyar rayuwa ce? To ta ma za a ce ma ni zan ɗauki wannan bidiyon ina saka waɗannan abu saboda mene? Saboda me? Amma wallahi ni abin bai dame ni ba. Kawai da yanda mutane suka nuna damuwansu akai, ana ta mun magana, an biyo ni ta WhatsApp, an bi ni ta TikTok, sai sharing ake mun. Na tashi da abin sai magana ake ta yi. Shi yasa ma na fito na yi magana, ku yi haƙuri. Ba amma ba da wani abu saboda alhamdulillah, saboda an mana ma fiye da wannan. Kuma mun yi shiru, don me yasa zan yi magana? Mutane ne suna ta ce mun dan Allah in yi magana, in yi magana. To kuma na yi, ba account ɗina ba ne ba, ku yi haƙuri. Ba account ɗina ba ne ba, wani ne can da yake so ya tara followers ɗin shi kuma yake min haka. Amma in yana da ƴan uwa shi ma za a masa ai. Wannan rayuwar ma yanzu a duniya duk in ma ba kai ba ma yi maka ake balle ma ka yi. Ba kai ba ma yanzu yi ma ake balle ma ka yi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kai kuma da kake Allah ya shirye ka. Shi ne kawai. Kuma wallahi sai Allah ya tona asirinka.
Wallahi ka ci gaba.
Ita kuma Murja Ibrahim ƙauye ta je ta hau wani tsauni ta yi ta kwararo addu'o'i na buƙatunta da na zaman lafiyar ƙasa cikin barkwancinta. Inda ƙarshe ta sako ango Lilin Baba da amarya Ummi Rahab a cikin addu'ar tata. Da fatan Allah ya ba su zaman lafiya ya amsa addu'ar tata. Amin.
Ya Ubangiji, sai buƙata ta ta gaba, kamar yadda na yi tattaki tun daga wata uwa duniya na zo har cikin kogon nan domin buƙata ta ta biya. Ya Ubangiji, buƙata ta ta gaba ita ce auren Ummi Rahab da Lilin Baba. Makiya idan su yayi yawa akai. Ubangiji Allah ya kare su. Allah Ubangiji ka dawwamar da auren su. Allah ka sa madawwami ne wannan auren nasu. Allah, duk wani wanda yake kitsa bala'i, mugun ji mugun gani, Allah ka ɗauki hankalinsa kai can da shi, duk wanda ba da alkhairi yake bin su ba. Wannan auren na Ummi Rahab da Lilin Baba, Ubangiji Allah ya sa har abadin abadina masu mugun nufi ta lallai sai sun datse auren nan, saboda ni ina ji kuma ina ganin su. Allah Ubangiji ya kare su, kuma Allah Ubangiji ka ba su kariyar su. Allah Ubangiji ka amsa min darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, darajar tattakin nan da na yau, ya Ubangiji, tun daga wata uwa duniya. Allah Ubangiji ka ba su zaman lafiya. Allah ka ɗauke idan makiya daga kansu. Mu kuma Ubangiji Allah, mu ma ka aurar da mu. Allah ka ba mu wanda na muke so mu fahimci junanmu. Allah Ubangiji ka amsa mana addu'an mu. Allah ka kare wa'annan bayin naka, ba ma iya su ba, da al'umman musulmi da ake so a gansu a cikin bala'in rayuwa. Allah Ubangiji ka kare al'umman musulmi. Allah ka amsa addu'an nan. Allah Ubangiji, ga mu a cikin kogon nan a gaban ka na biyan buƙata. Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu ga baki ɗaya. Dan Allah dan Annabi, al'umma Annabi, ku ce amin. Akan auren Lilin Baba da Ummi Rahab, masu son su ga taɓewar su, Allah Ubangiji ka kare su. Allah ka kare su. Allah ka kawo wannan auren nasu kare.